Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin, shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya ya ce ya damu matuƙa game da makomar wasu cibiyoyin nukiliya na ƙasar Ukraine. Ɗaruruwan mutane a cikin manyan motoci da sauran ababen hawa sun yi zanga-zangar nuna rashin amincewa da dokokin daƙile yaduwar annobar corona a Amurka. A Najeriya, gwamnatin jihar Borno ta ce za ta mayar da 'yan gudun hijirar da rikicin Boko Haram ya raba da mahallansu zuwa garin Malam Fatori kafin watan azumin Ramadan. A filin Hikayata za ku ji labari akan ƙalubalen da yara mata suke fuskanta a rayuwa.
Daidai lokacin da na shigo wani lungu mai zurfin da zai sauƙaƙa min gajarta tafiyar, na ji an ɗaga ni sama an toshe min baki. Ƙafata na shiga harbawa ina yin wutsul-wutsul da ita, yayin da nake hura bakina da son neman agaji. Sai dai babu ƙarfin hakan domin ƙaton mutumin da ya rufe min bakin yana da ƙarfi.
To amma yanzu ga labaran duniya. Shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya ya ce ya damu matuƙa game da rahotannin da ya samu daga hukumomin Ukraine akan wasu cibiyoyin nukiliyar ƙasar. Rafael Grossi ya ce hukumomin Ukraine sun samu matsala wajen tuntuɓar ma'aikatan tashar nukiliya ta Zaporizhzhia, wadda ita ce mafi girma a ƙasar. Ya ce sojojin Rasha sun katse wasu hanyoyin sadarwa na wayar salula da kuma intanet ta yadda ba za a iya samun ingantattun bayanai ta hanyoyin da aka saba amfani da su ba. Yanzu haka a garin na Zaporizhzhia duk wani aiki da ya shafi aikin fasaha yana buƙatar amincewar kwamandan sojojin Rasha. Sojojin Ukraine na ci gaba da tsaurara matakan tsaro a Kyiv a daidai lokacin da sojojin Rasha ke ci gaba da yunkurin kutsawa cikin babban birnin ƙasar. Sojojin sun ta tona ramuka tare da toshe hanyoyi da manyan ƙarafuna da za su hana tankokin yaƙi wucewa. A ɗayan ɓangaren, sojojin Rasha sun yi lugudan wuta a garuruwa uku da ke arewa maso yammacin Kyiv da suka hada da Bucha, Hostomel da Irpin. Sai dai duk da haka magajin garin Kyiv Vitali Klitschko ya ce ba za su miƙa wuya ba.
Зараз ідуть бої в цей момент, цю секунду.
Ya ce yayin da ake ci gaba da ba ta kashi a Bucha da Irpin da Hostomel, ina son na faɗa muku cewa ba za mu ja da baya ba. Farar hula na cikin waɗanda suka rasa rayukansu, ciki har da wata mahaifiya da yaran ta biyu. Ma'aikatar kula da harkokin cikin gida ta Rasha ta ce an kama mutane sama da 3,000 da suka halarci zanga-zangar nuna rashin amincewa da matakin amfani da ƙarfin soji da Rasha ta ɗauka a kan Ukraine. Ta ce mutane sama da 5,000 suka yi maci a birnin Moscow da St. Petersburg da sauran birane.
Ukraine is not our enemy.
Wakilin BBC ya ce masu zanga-zanga a St. Petersburg, wadda ita ce mahaifar shugaba Putin, na cewa Ukraine ba maƙiyanmu ba ne. Ƙungiyar OVD da ke sa ido akan rikicin ta naɗi wani hoton bidiyo akan kamen da aka yi a wurare 50 wato a faɗin ƙasar. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ɗaruruwan masu zanga-zangar nuna rashin amincewa da dokokin daƙile yaduwar annobar corona a Amurka sun tuƙa manyan motoci da sauran ababen hawa a cikin wani ayarin motoci akan wata babbar hanya da ke kewaye da Washington. Ayarin motocin da aka yi wa lakabi da People's Convoy suna tafiya sannan a hankali akan hanyar domin matsawa gwamnatin Biden yin watsi da dokokin yaƙi da annobar coronan. Waɗanda suka shirya zanga-zangar sun ce za su tsananta zanga-zangar tasu a kowace rana har sai an biya musu bukatunsu. Musulmi 'yan kabilar Rohingya fiye da 100 sun isa lardin Aceh na ƙasar Indonesiya bayan da suka yi tafiya a cikin jirgin ruwa daga ƙasar Bangladesh. Ɗaya daga cikinsu ya ce sun shafe kwanaki 25 suna tafiya a cikin teku. Wani mazaunin yankin da ke kamun kifi ne ya fara ba da labarin isowarsu. Mahukuntan ƙasar sun ce za a wuce da 'yan gudun hijirar zuwa wani matsuguni da ke kusa.
Kondisi kesehatan pengungsi Rohingya perempuan
Wata jami'a kenan take cewa wasu daga cikin 'yan gudun hijirar na fama da rashin lafiya. Dubban musulmi 'yan kabilar Rohingya suka tsere daga ƙasar Myanmar tun shekarar 2017 saboda ana musguna musu, inda galibi na samun mafaka a sansanonin da aka kafa a ƙasar Bangladesh. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu fara ne a Najeriya, inda gwamnatin jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar ta ce za ta mayar da 'yan gudun hijira da rikicin Boko Haram ya raba da mahallansu zuwa garin Malam Fatori, wato headquarter ƙaramar hukumar Abadam. Yayin ziyarar duba aikin sake gina gidajen da aka lalata a yau, gwamnan jihar ya ce shirye-shirye sun yi nisa don sake tsugunar da mutanen garin. Iyalai kusan 500 ne ake fatan za su koma kafin watan azumin Ramadan. Ga rahoton da Zaharuddin Lawal ya haɗa mana.
Cikin wata sanarwa, gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya bayyana gamsuwa da aikin sake tsugunar da 'yan gudun hijirar da suke zaune a garuruwan Bosso da Difa da ke kan iyaka a jamhuriyar Nijar, waɗanda suka tsere tun 2014 sakamakon hare-haren 'yan Boko Haram. Gwamnan ya kai ziyara ce don duba aikin da ya ɗora wa wani kwamitin sake tsugunar da al'ummar da rikicin Boko Haram ɗin ya raba da mahallansu. Yayin ziyarar, gwamna Zulum ya duba matsugunan wucin gadi 1,000 da kwamitin ya samar waɗanda iyalai za su zauna kafin sake gina musu gidaje. Haka kuma sanarwar ta ce gwamna Babagana ya umarci ma'aikatar da ke lura da sake ginawa da tsugunar da 'yan gudun hijira da ta gina azuzuwan firamare nan da kwanaki 10 tare da sake gina cibiyar kula da lafiya da masallacin Juma'a. Bugu da ƙari, sanarwar ta bayyana cewa za a tallafa wa duk mutumin da zai koma Malam Fatori da kuɗi ₦100,000 a wani ɓangare na shirin sake gina garin, inda ake fatan magidanta 500 za su koma kafin watan Ramadan. Gwamna Zulum ya kuma amince da samar da motocin sintiri 20 samfurin Buffalo ga jami'an tsaro waɗanda suke samun tallafin 'yan sa kai da kuma mafarauta don daƙile duk wani yunƙurin sake aukawa garin. Sanarwar ta kuma ce gwamna Zulum ya shaida wa kwamandan rundunar soji ta bataliya ta 68 mai kula da Malam Fatori cewa za a miƙa masa motocin ne yayin da za a fara aikin mayar da 'yan gudun hijirar. Gwamna Babagana Umara Zulum ya kuma umarci kwamitin sake tsugunar da 'yan gudun hijirar da su yi aiki tare da sojojin don gano ƙarin buƙatun jama'a tare da bayar da shawarwarin yadda za a magance su. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a ci gaba da kawo muku labarai 12 da alƙalan gasar Hikaya ta suka ce sun cancanci yabo. Wannan makon muna tafe ne da labarin ɗan hakkin da ka raina na Asma'u Muhammad Inuwa, unguwar Makama, New Extension, Bauchi, Nigeria, wanda Halima Umar Sale wato ta karanta.
Tafiya nake, hannuna ɗauke da buhu, ina kutsawa cikin bolar, ina tsintar abubuwan da aka gama amfani da su, tun daga kan buta zuwa tukunya, har robobi ma cusawa nake a cikin buhun. Ƙafafuwa na sanye suke da wani takalmi na fata da ƙasa ba ta huda shi. Kayan jikina kuwa sun yi dukun-dukun kamar sun shekara ba su ga ruwa ba. Wai ke ba kya tsoro ne? Kina mace amma kina shigowa irin wannan wajen? Na ji wani sautin murya mai amo yana ratsa kunnuwana. Na ɗaga kaina na ga oga baƙi ne, kamar yadda na ji yaransa na kiransa. Kasancewar shi ne babba a wajen sana'ar tamu, ana sauke masa babbar mota ta kaya da suka lalace, mu kuma sai mu zaɓa mu saya. Idan tsoro ya zama biyu, ai dole a ajiye babba a ɗauki ƙarami. Wani tsoro ne ya fi wannan? Tsoron zama da yunwar da ka iya sa ka faɗawa halaka. Idan kuma ka ɗauki na wani, a haka sai ka siyar da ƙimarka. Ina ganin sautin murmushinsa, haka ne kuma. Daga haka sai ya juya ya fita. Washe gari da aka sauke kaya muka shiga rige-rigen zuwa ni da wasu mata biyu da maza huɗu muka kwashi namu. Yaron ya ce, oga ya ce a daina amsar kuɗina. Na je na yi masa godiya, sai dai maganarsa ta tsorata ni, jin cewa wai yana so na zai aure ni. Ba ni da kowa sai Allah, na rasa iyayena, ba na so na shiga rayuwar wani ya cutar da ni. Shi yasa na zaɓi hanyar dogaro da kaina. Ya tambaye ni labari na, na faɗa masa cewa ni 'yar gudun hijira ce, na rasa iyayena. Na gaji da jiran tallafi ne, shi yasa na faɗa harkar nan domin na rufa wa kaina asiri. Ya ce ba komai, zai kai ni garinsa a mana aure.
Ya yi min daɗin baki, a ƙarshe na amince da buƙatarsa. Ina zuwa gida sai umma na ta kira ni a waya. Ya kamata ki dawo gida haka, na gaji da rigimar ɗiyarki da gorin mutane. Hawaye ya gangaro min, insha Allahu zan dawo. Me ya faru? Wani ne yake santa a makarantarsu, shine aka ce ai ba ta da uba. Aka shiga mata gori a makarantar, mahaifin yaron kuma ya hana shi kula ta. Ido na alimshe ina jin wani ɗaci na taso min tun daga zuciyata har maƙogwaro na. Amma ai ta yi ƙarama dama da soyayya. Duka fa shekarar ta 14. In dai ta samu miji za mu aurar da ita Saudi. Tana da girman jiki, ba za mu bari abin da ya faru da ke ya faru da ita ba. To umma, na faɗa na yanke wayar ina limshe idona, hawaye na gangarowa daga cikinsa. Sunana Saude Maharazu, ya ɗaya tilo da iyayena suka haifa, kasancewar ummata na haihuwa yaran suke mutuwa. Ni ma tagwaye muka zo, amma abokiyar haihuwar tawa ta koma. Na samu gata a wajen mahaifana duk da cewa ba su da wadatar hannu, amma sun saka ni a makaranta ta allo da ta zamani. Wata rana ina sauri zan je makaranta har ina haɗawa da gudu-gudu saboda makarar da na yi. Unguwarmu da makarantar na da tazara mai yawan gaske. Hakan yasa nake buga sammakon tafiya saboda na isa akan lokaci, saboda iyayena ba su da ƙarfin da za su ɗauki nauyin biya min kuɗin abin hawa. Shekaru na 14 ne a lokacin. Daidai lokacin da na shigo wani lungu mai zurfin da zai sauƙaƙa min gajarta tafiyar, na ji an ɗaga ni sama an toshe min baki. Ƙafata na shiga harbawa ina yin wutsul-wutsul da ita, yayin da nake hura bakina da son neman agaji. Sai dai babu ƙarfin hakan domin ƙaton mutumin da ya rufe min bakin yana da ƙarfi. Wani kangon gida ya shige da ni ya ɗaura bakina da kallabin da ke kaina. Ya ware hannuna, ban san me yake shirin aikatawa a kaina ba, amma dai zuciyata ta girgiza da al'amarin. Ina jin numfashina ya fara yin sama da ƙasa. Wani mugun tsoro na huda kowane sashe na jikina. Kafin na ankara ya haike min, ina ihu da rintsa idona sai dai babu salati. Numfashina ya ɗauke cak, ban sake sanin inda kaina yake ba. Na farka na ganna a gadon asibiti, iyayena na kuka suna kaiwa da kawowa. Raɗaɗin da nake ji a ƙasa na da kuma kurkushewar ƙasusuwan jikina su ne suka tunatar da ni abin da ya faru. Hawaye gangaro akan idona, jin abin da mahaifiyata ke faɗi. Laifin me muka aikata wa mutumin nan? Menene dalilin da ya sa ya cutar da yarinya ƙarama? Yanzu shi kenan ya lalata mata gobanta? Ta ƙara fashewa da kuka. A lokacin kuma jami'an 'yan sanda suka shigo, ganin na farka sai suka fara jero min tambaya ko na ga fuskar mutumin? Kaina kawai na girgiza musu domin na tabbata duk inda yake a yanzu yayi nisa da gari. Za mu wahalar da rayuwarmu ne kawai. Mako 2 na yi a asibitin aka sallame ni. Labari na ya cika unguwarmu, iyayena suka hana ni ci gaba da karatu saboda tsoro. Ni kuwa ba ni da wani burin da ya wuce na ga na yi karatu. Ina buƙatar na yi karatu baba, ina so na yi karatu don ƙwato wa kaina da ire-ire na 'yancinsu. Abin da na rasa ba zai dawo gare ni ba, amma ba na so wata ta sake rasa ƙimarta. Don Allah ku bar ni na ci gaba da karatuna. Mahaifana sun yarda sun bar ni na ci gaba da zuwa makaranta, amma babana ne yake kai ni ya ɗauko ni. Wata 3 da faruwar al'amarin na fara jin jikina na sauyawa sai amai da kasala. Ummata ta duba ni ta shiga salati da kuka. Ta ja ni zuwa asibiti aka tabbatar musu ina da ciki na wata 3 da sati 2. Tashin hankalin da babana ya shiga ya yi sanadiyar bugawar zuciyarsa, a take ya mutu. Mun yi kuka mai yawa don sai da aka haɗa mana da rubutu. Lokacin da ciki na ya isa watan haihuwa, likitoci suka yi min aiki saboda ba zan iya haihuwa da kaina ba, aka cire ɗiya mace wadda launin fatarta ya zama baki saɓanin ni da nake fara. Ina ganin fuskarta gabana ya faɗi domin komai nata irin na wancan azzalumin mutumin ne. Wahalar mu ta ƙaru ni da mahaifiyata, sai dai duk da haka ummata bata guje ni ni da abin da na haifa ba, duk da cewa tana samun gori daga mutane. Ni ma ban karaya wajen neman cikar burina ba. Babu irin tsangwamar da ban fuskanta daga wajen mutane ba, domin aikin da na kama bayan kammala karatuna aiki ne da ake ganin cewa maza ne kaɗai suka cancanta su shige shi.
Da wayata mai tocilan a goshi ta ƙara yi ya dawo da ni daga tunanin da na shiga. Yazid, ya dai? Na faɗa muryata ba daɗi kamar yadda na ji tashi. Abba na na neman hujjoji a kanki da zai amince da aurenmu don ya yarda da gaskiyar abin da aka miki. Ba wai kin zubar da kanki ba ne. Shikenan, na faɗa ina yanke wayar. Washe gari, Oga Baki ya min sammako mu je garinsu na Bauchi kan batun aurenmu. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na amince muka ɗauki hanya, sai fara'a yake yana min labarai. Na shaida masa ina da ƙawa a can da muka haɗu ta yanar gizo, ya bani waya na kira ta. Ta faɗa min tana wajen aikinta na sayar da abinci, amma ta bamu cikakken adireshin wajen. Oga Baki ya san wajen, don haka kai tsaye muka wuce. Na ce ya fito mu shiga, sai dai ga mamakinsa sai ya ga duk mutanen wajen suna sara min idan na wuce. Sun kuma kewaye shi ta yadda ba zai samu damar wucewa ba. Jimawa kaɗan sai gani da ƙawata ma'aikaciyar tsaro, sanye da kayan 'yan sanda, kamar yadda ni ma na saka nawa kayan. Na tsaya a gabansa yana kallo na da buɗaɗɗen baki. Za ka iya tuna wata yarinya 'yar shekara 14 da ka yi wa fyaɗe a lungun sarari? Idansa ya limshe yana nuna ni da hannunsa, jikina na rawa. Ke ce? Kai kawai na ɗaga masa. Ku kama shi, na ba da umarni. Duk da yana bani haƙuri ban saurare shi ba, domin shi ma bai saurare ni ba a lokacin da nake neman agajinsa. Bayan dogon bincike da cike-cike, bai ba wa shari'a wahala ba ya amsa laifinsa. A cewarsa ma bokansa ne ya ba shi lakanin kasuwanci da zai haɗa da yi wa ƙaramar yarinya fyaɗe. Ya daɗe yana bin diddigi na kafin ya haike min. Kowa ya yi tir da Allah wadai da wannan rayuwa. Alƙali kuwa ya yanke masa hukuncin shekara 20 a gidan yari babu beli bayan an masa bulala 100. Alƙali Kasim na zaune a gidansa yana murmushi. Yau na yi shari'a mai ban mamaki. Yarinya ce ta kwaci 'yancinta da gwagwarmayar rayuwa don kawo wanda ya yi mata fyaɗe a lokacin tana ƙarama. Kai gaskiya na yaba wa jami'a Saude Maharazu. Ikon Allah. Abba, ita ce ai yarinyar da nace ina so, kace ba za ka yarda ba. Yazid ya faɗa. Da sauri alƙali Kasim ya kalle shi. In dai Saude ce na amince. Ya je ya nema wa Yazid aure na aka bashi. Mutanen da ke kallon ɗiyata suna mata gori sun ragu sosai domin sun fahimci ba kuskure ba ne, kaddara ce ta zo a haka.
A gaida Halima Umar Sale wadda ta karanto labarin ɗan hakin da karena na Asma'u Muhammad Inuwa, wato Inuwa, unguwar Makama New Extension, jihar Bauchin Nigeria.